Don tun daga ranar da aka zo rantsar da su a gurin shugaban ƙasa, za ka tabbatar da cewa ta wakilci Arewa, ta wakilci addinin Musulunci. Kowace mace da ta je wannan gurin sai da ta gaisa da shugaban ƙasa, amma ita saboda tarbiyyar da ta ɗauka ta Arewa, tarbiyyar addinin Musulunci, bata gaisa da shugaban ƙasa ba. Mu iya wannan abu da ta ma ta biya mu wallahi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan Arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu Arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake tafe da ni godiya ce, godiyar ma kuma babba. Godiya ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, bisa naɗa Mariya Mahmud Bunkure, 'yar asalin jihar Kano, a ministan tarayya a babban birnin tarayya Abuja.
To me yasa ka zo kai wannan godiya?
Abin da yasa na zo ne godiya, a mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, duk faɗin jihar Kano ya yi duba na tsanaki akan waye cancanta ta riƙe minista a Najeriya, sai ya zaɓi Dr. Mariya Mahmud Bunkure. So a hakan ma sai duba wace za ta iya taimakawa a farfaɗo da birnin tarayya Abuja, duba da lalacewar da ya yi, sai ya ɗauko Mariya Mahmud Bunkure. To kaga ya cancanta a masa godiya matuƙa.
Wasu za su ce kamar ba a ɗora ƙwarya a gurbinta ba.
Wani irin capacity kake nema? Mutuniyar da ta yi sama da shekara 20 tana aikin gwamnati, ka ce babu capacity? Mutuniyar da ta zo ta riƙe a Ministry for Higher Education a jihar Kano, ma'ana hukumar da take kula da manyan makarantu, ka ce ba capacity? A sanadiyar ta fa sai da ta yi aiki, ta yi working yadda ya kamata, aka mai da kwalejin ilimi zuwa jami'a. To mutumin da zai iya wannan working din a ƙarƙashinsa har ya sa a yi upgrading na kwalejin ilimi ta koma jami'a, ka ce ba shi da capacity? Ai wannan ma ba magana ba ce, tana da capacity. Shi yasa ma mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya duba cancanta lokacin da aka ce ya kawo substitute na Maryam Shetty, ya duba ya ga babu wacce za ta iya riƙe wannan abin da ake nema daga gurin shugaban ƙasa sai Mariya Mahmud Bunkure. Ya ɗauko ta ya kai wa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma ya duba ya ga cewa yadda ya ji labarinta wajen taimakawa mata da taimakawa yara da yin karatu da kuma ƙoƙarin da ta yi a lokacin da take kwamishinan ilimi mai zurfi, ya ce to tunda ta yi wannan ƙoƙari, bari ya ɗauke ta ya kai ta birnin tarayya Abuja domin ya dawo da wannan martaba. Kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, maganar gaskiya. Don tun daga ranar da aka zo rantsar da su a gurin shugaban ƙasa, za ka tabbatar da cewa ta wakilci Arewa, ta wakilci addinin Musulunci. Iya nan kaɗai in ka tsaya ka duba lokacin da aka je za su gaisa da shugaban ƙasa, kowace mace da ta je wannan gurin sai da ta gaisa da shugaban ƙasa, amma ita saboda tarbiyyar da ta ɗauka ta Arewa, tarbiyyar addinin Musulunci, bata gaisa da shugaban ƙasa ba. Mu iya wannan abu da ta ma ta biya mu wallahi. Kuma ka duba daga shiga su office sun fara inspection na ayyuka, wanda iya wannan ayyukan da suka ɗauka na rail da aka ce za a yi, da ita aka je da babban minista, wanda da taimakon ta babban minista ya je. Da suka je kuma sun yi batutuwa masu muhimmanci ga 'yan Najeriya da kuma wannan hukuma ta babban birnin tarayya Abuja, wanda sun ba da wani wa'adi da ya kamata a zo a ci gaba da wannan aiki da ake na rail, kuma insha Allah za a gama. Kaga in ba da taimakon ta da taimakon babban minista ba, haka ba zai faru ba. Akwai wani incident da ya faru a lokacin da ba su fi kwanan su nawa da fara aiki ba, wani gini a Garki ya ruguje. Yana rugujewa, washe gari da ita da babban minista suka tafi wannan guri su duba mai faru. Kaga ko idan ba aiki ta je ba, in ba capacity, kaga duk ba za ta yi wannan abun ba.
Wasu suna cewa kamar ministan je kana yi ka aka yi, kamar Kano yadda take da girma bai kamata a ce ta rabota da ƙaramin minista ba.
Ai ka san shi akwai duk abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta sai ya faru. Kuma ka duba babban birnin tarayya Abuja kamar cibiya ce ta Arewa. Duk wani ci gaba da ya samu a Abuja kamar Arewa ne ta samu. To a ɗauki 'yar jihar Kano, jihar Kano, baka ɗauki 'yar Kaduna ba, baka ɗauki 'yar Katsina ba, baka ɗauki 'yar Gombe ba, ka ɗauki 'yar jihar Kano ka kai ta akan ta je ta yi aiki a Abuja. Na gaya maka, idan kai fa aiki a Abuja, abubuwan da yake faruwa a Abuja kamar yana faruwa a Arewa ne. To an ɗauki 'yar Kano ta je can ta yi aiki. To wani irin minista ne na jikar rayuka? Ƙaramin minista fa ta Abuja, Abuja fa aka ce maka, ba ce aka yi maka minista ta Kano ko minista ta Gombe ba, minista ta Abuja, wanda duk abin da zai faru a Najeriya a Abuja yake faruwa.
So wannan ba magana ba ce wanda kuma ya faɗi wannan sai dai hasada yake yi, ko kuma ba ƙaunar ta yake ba, ko kuma baya ƙaunar arewa gaba ɗaya.
Ana ganin cewar kamar ma ita ma'aikatar ta fara wato ɓata rawarta da tsalle, duba da yanda tsarin da suka biyo na za su rushe wasu abubuwa waɗanda ana ganin cewar hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
A wannan shi zai haifar da ɗa mai ido. Baka misali mana, yanzu an zo an samu guri da bai kamata a yi gini ba an yi, me ya kamata a yi? A ruguje shi. Yanzu idan ka je ka samu gurin da bai kamata a yi gini ba aka yi gini, sai Allah ba ma fata gobara ta tashi, sai aka zo za a shiga wani guri, ta nan za a ratsa a je a kashe wannan gobarar. Kaga dukkan in rayuka ne mutuwa za su, in dukiya ce salwanta za ta yi. So wannan gyara da suka ce za su yi abu ne mai matuƙar kyau. Ai shi ma da ya zo, babban ministan da ya zo yin bayani, bai ce zai ruguje gidajen mutane ba, cewa zai ruguje inda bai kamata ba, wanda ya gini inda bai kamata ba zai ruguje. So wannan abubuwan is in order, kuma idan yayi ya taimaka wa birnin tarayya Abuja, ya yi aikin da mai girma shugaban ƙasa yake so a yi na gyara Najeriya gaba ɗayanta.
A ƙarshe, wani sako za ka isar?
Sakon da zan isar shine yan arewa, musamman particularly yan jihar Kano, su ci gaba da wa Dr. Mariya Mahmud Bunkure addu'a da fatan alkhairi, da ya mata addu'o'i sosai akan Allah ya sa ta sauke ayyukan nan nata bil haƙƙi da gaskiya, sannan Allah ya sa ta kawo ci gaba a jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.